Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 20.
Idan kike nan Maman Na'im, ƙanwata guda ta haihu amma kika kasa zuwa barka? Ta nuna uwar adashe. Kin ga ƙawata bayan ta je barka, har sai da ta tambaye ni cewar idan da suna za ta zo. Ke ranar sunan ma da yamma sai da ta zo ta sake mana barka saboda ba a yi taron suna ba. Na san ba za ki ce baki sani ba. Maman Na'im ce ta fara ƙoƙarin kare kanta, nan ta soma rantse-rantse. Ta kai wa uwar adashe duka a baya. Munafukar Allah, ki fito ki faɗa mata gaskiya mana. Ai lokacin kin san bani da lafiya, laulayi ne ya sako ni a gaba. Ba na ce ki faɗa mata ba? Uwar adashe ce ta tabbatar mata da cewa kawai wasa Samira take yi mata, domin ta faɗa mata uzurinta tun da ta je, kuma ta ce babu komai. Hira ce mai cike da farin ciki ta ɓarke a tsakaninsu. Can hira ta yi nisa sai ganin uwar adashe sun yi ta tashi ta shige kicin ɗin Samira. Sai ga ta ta fito ɗauke da sauran abincin da ta taras a cikin faranti, har ma da shayi wanda ya gama hucewa. Nan ta dawo ta zauna a gefensu ta fara ci da sauri ba tare da ta yi musu magana ba. Kai ka ce gidanta ne ko kuma ajiya ta bata. Maman Hasiya ce ta zaro ido waje tana mamaki. Amma ke dai wallahi an yi mara kunya. Ki shigo gidan mata sannan ki wuce ɗakin girkin ta ki ɗauko mata abinci ki kama ci babu tambaya saboda rainin wayo. Uwar adashe ce ta dube ta tana tura dankali a baki ta ce, "Ina ruwanki, ƙawata ce, duk abin da na yi a gidanta ai babu matsala ko?" Nan suka kwashe da dariya har da Samira. Ya za ta yi tunda ta riga ta ɗauko har ta fara ci. Samira ce ta kalli uwar adashe. To ki sani yau dai bashi kika ci. Wallahi yau a gidanki zan ci abincin rana. Tunda kin cinye min wanda na ajiye zan ci da rana. Na dafa shi ne domin na ci da safe na ci da rana ba sai na sake yin girkin rana ba. Samira ta ƙarasa maganar tana buɗe hannuwanta alamun kin yarda? Baki da matsala ko kaɗan. Zan yi girki da ke. Yanzu ma fa bayan mun gama cefane za mu je mu yi. Sai na dawo daga cefanen sannan zan ɗora. Ko kuma a yi na gandu a gidan Maman Asiya gaba ɗaya. Nan take Maman Hasiya da kuma Maman Na'im suka dirarwa farantin da ke gaban uwar adashi. Sai da suka cinye dankalin tas, sannan kowace ta sha ruwa sannan suka sake zama domin sabuwar hira. Labarin rigimar da ta haɗa su da Maman Auwal suka taɓo. Sai dai kafin su yi dogon zance Maman Na'im ta katse su da tsoro a fuskarta. Gaskiya wannan maganar ba zan zauna in ji ta ba. Ba na son jin irin wannan rigimar. An ce shari'ar ta babu daɗi, to ba zan tsaya ba, ba da ni ba. Idan za ku canza hira ku canza. Gaba ɗaya suka yi dariya suna kiranta da matsoraciya. Ina ji ɗin. Da haka suka sauya hirar da suke yi zuwa wani batun daban. Sai kuma suka koma kan batun mazajensu. Nan take kowace ta fara nuna bajintar ta wajen yabon mijinta da kuma kushe mijinta. Maganganu suka yi masu yawa, maganganu marasa daɗi da fasali. Waɗanda ko da kishiyarki wacce ta san sirrin mijinki ba za ki so ki tattauna irin waɗannan maganganun da ita ba saboda kunya. A ƙarshe suka miƙe suka fice zuwa cefane. Samira ce ta bar Ummi a cikin ɗakinta tana fatan Allah ya sa har ta je ta dawo ba tare da ta farka ba. A gidan su Tijjani kuwa, an shafe lokaci mai tsawo ana magana mai zafi kafin Alhaji ya yarda ya shiga lamarin ƙarin auren Tijjani. Duk da haka, sai da Tijjani ya yi rantsuwa akan cewar ba zai sake janyewa ba kamar yadda ya yi a farko. Alhaji ne ya kawar da kansa tare da watsa masa wani irin kallo, kafin ya jingina bayansa da kujerar da yake zaune a kai. Ka san Allah, wannan lokacin ko da baka so wallahi sai an ɗaura. Matuƙar dai ka sa muka je muka nemo maka wannan auren, domin ba za ka mayar da mu ƙananan mutane ba. Sai da Tijjani ya tabbatar masa da cewa insha Allahu hakan ba zai faru ba. Alhaji ne ya nuna amincewarsa tare da goyon bayansa sannan ya yi masa addu'a. Tijjani ne ya buƙaci a saka wata 3 kawai masu zuwa. Don Allah Alhaji, ku roƙe su a saka min ko da wata 3 ne. Ba na son a ja dogon lokaci. Mama da ke zaune a gefen Alhaji ta yi saurin cewa, wata 3 kuma, kamar wani auren 'yar tsana, gaskiya ya yi kaɗan. A dai nemi wata 6. Idan daga can ɓangaren sun rage ko kuma sun ƙara sai mu karɓa a haka. Alhaji ne ya sake kishingiɗa a gefen kujerar tasa, fuskarsa kuma da alamun annashuwa. Ya dariya mai nuna mamaki da nuna zolaya. Wannan fa shine zalƙun muzallaƙo, wato ɗa daga cikin roƙon uba kwabo. Kun dai bari mu je mu tambayo ɗin ko? Sannan kuma idan an ce an bashi. Amma har ƙoƙarin saka rana kuke yi.
Mama ita ma dariya ta yi. Sai kuma ta girgiza kai cike da takaici tana kallon Tijjani. Kafin ta miƙe tsaye ta fita daga falon. Ai fa dai kam, domin za su iya ƙin badawa. Saboda wallahi Alhaji ko ni ce in dai ‘'yata ce ba zan bayar ba. Saboda babu wanda zai yi tunanin ba sake guduwa zai yi ba. Ta faɗa cike da zolaya mai nuna irin soyayyar nan ta uwa da ɗa. Tijjani ne ya kalle ta da ido mai narkar da zuciya. Nan ya saki wata irin fuska mai cike da roƙo da kuma damuwa. Idan ka kalli fuskarsa sai ka ɗauka ƙaramin yaro ne. Mama, dan Allah ki min addu'a Allah ya sa su bani aurenta. Kuma ina so in yi komai cikin sauƙi, sannan aurenta ya zama alkhairi a gare ni ya kuma ɗore a rayuwata. Ya faɗa da murya mai cike da rauni. Ficewa ta yi tana ɗan murmushi. Allah ya tabbatar da alheri, ya sa abokiyar arzikinka ce, wadda za ku zauna lafiya, kuma za ta iya jurewa zama da matarka. Nan ta bar Tijjani da Alhaji a zaune. Alhaji ne ya mayar da hankalinsa zuwa kan Tijjani. Zuwa yanzu babu wasa ko kaɗan akan fuskarsa. Ka yi addu'a Allah ya haɗa maka kan matanka kaji, ya kuma baka ikon adalci a tsakaninsu. Wannan shine gaba da komai a rayuwarka. To amma yanzu ka tanadi wajen da zaka saka ta? Ko haɗa su zaka yi a gida ɗaya domin samun sauƙi? Tijjani ne ya fara yi masa bayanin shirin da ya yi jiya da daddare, wanda a jiyan kafin ya kwanta bacci ya gama tsara komai a zuciyarsa. Akwai gidan wani maƙoci nawa da ya siyar kwanakin baya. To sun tashi a ciki tuntuni. Shi ne nake so na saka ta a ciki domin gurin yana da kyau, kuma kusa da ni ne. Ko kuma tunda katanga ce ta raba tsakanin namu kawai zan sa a cire katangar tsakiyar. Idan aka zubar da ita kaga za su zama cikin gidan ya zama guda ɗaya, amma kowa zai zama ɓangarensa daban. Alhaji ya jinjina kai yana mai nuna ya fahimci shawarar. Ka haɗe su waje ɗayan zai fi. Akwai hikima sosai a cikin hakan. Allah ya sa albarka a ciki, ya kuma kawo zaman lafiya a tsakaninku. Daga haka Alhaji ya sallame shi. Nan ya sanar da shi cewa ya je ya magana da iyayen yarinyar akan cewa nan da sati ɗaya za su zo. Ko kuma ya sanar da yarinyar ta faɗa wa iyayenta zuwan magabatansa. Tijjani ne ya dawo falon mama ya zauna. Zama ya a gefen ƙafafuwanta ta dube shi sannan ta kawar da kanta gefe. Kunyar fari ce ta motsa a lokacin. Bata dawo da hankalinta gare shi ba, haka kuma bata tashi daga inda take ba. Nan ya dube ta a sanyaye. Mama, dan Allah, idan har wannan auren ya tabbata, kada a faɗa wa mutane da yawa. Ni ko 'yan gidan nan ma, kada su sani tukunna. Idan ya so ya zama sirri har zuwa lokacin da ya dace. Nan mama ta wani irin zumbur ta tashi zaune a tsakiyar kujera. Riƙe baki ta yi. Mamaki da takaici gaba ɗaya sun lulluɓe ta. Lokaci ɗaya fuskarta ta canza, alamun fushi suka bayyana a idanunta. Auren sirri za ka yi kenan? Da ka san haka me yasa za ka saka mu a ciki tun da farko? Ba sai ka nemi wasu iyayen su je su nema maka aurenta ba? Yadda za a yi komai a cikin sirri yadda kake so? Mu kam, ai da yake abokan wasanka ne ko? Ba haka ba ne mama, ki saurare ni. Nan ya miƙe zaune sosai ya tattara jikinsa waje ɗaya. Muryarsa gaba ɗaya ta fara rawa saboda tsoron fushinta. Idan ba haka ba ne ba, me kake nufi? Cewa fa kai wai kada a faɗa wa kowa. Haka kuma hatta 'yan uwanka da suke cikin gidan nan. Fahimtar da ni sunan wannan auren naka idan ba na sirri ba. Ta ƙarasa tana tsare shi da idanuwanta wanda suke neman gaskiyar al'amarin. Gyara zama ya sake yi yana addu'a a ƙasan zuciyarsa. Akan Allah ya sa duk abin da zai faɗa Allah ya sa ta yarda da shi ta kuma yi masa uzuri. Shikenan mama. Dalilin da ya sa na ce a bar shi a sirri zuwa ɗan lokaci. Dama wai kada Samira ta ji ne shi yasa. Haushi ne ya kama mama. Nan ta ji kamar ta kai mishi duka. Don haka ta nuna fushinta a fili matuƙa. Tsoron matarka kake ji kenan Tijjani? To waye ya sa ka ƙara auren tunda ka san kana tsoronta? Idan ka san zuciyarka ba ta da ƙarfin halin ɗaukar mata biyu, waye aike ka? Ni ban ma yadda da auren nan naka ba sam. Ba yadda za a yi a baka 'yar mutane ka zo kana tsoron matarka ku haɗu ku cutar da ita. Wannan rashin adalci ne, ba zan yarda ba. Wallahi mama, ba tsoronta nake ji ba. Ki yarda da ni. Kawai dai ina tsoron tashin hankalin da za ta yi ne. Kin san Samira da halinta. Ba za ta taɓa kwantar da hankalinta ba.
Ƙarshe sai ta sa kowa ransa ya ɓaci. Da so nake yi sai abin ya kusa tabbata, komai ya tsaya guri guda, sai in faɗa mata da kaina. Na riga na shirya duk irin boran da za ta yi min ko kuma za ta zo da shi a wannan lokacin. Mama taɓe baki ta yi. Banda abinka Tijjani, dama ka taɓa ganin matar da aka yi wa kishiya hankalinta a kwance? Dole za ta shiga cikin damuwa mana. Amma fa damuwar za ta iya kasancewa ta ɗan lokaci ce. A tsarin farko dai ka shirya karɓar komai daga gare ta, tunda ka ce ka ji ka gani. Ana saka rana ka tabbatar da cewa ka faɗa mata. Nan ta miƙe ta fice ta bar masa ɗakin, fuskar tana nuna bata gama hucewa daga takaicinsa ba. Tijjani ne ya miƙe ya koma kan kujerar da mama ta tashi ya kwanta a kai. Ji yake yi zuciyarsa tana yi masa wani irin nauyi. Sai kawai ya ɗauko wayarsa ya lalubo lambar Safiya ya doka mata kira. Ya manta da duk wata damuwa, hankalinsa ya koma kan sabon farin cikinsa gaba ɗaya. Wayar bata daɗe da shiga ba Safiya ta ɗaga. Muryarta mai taushi ce ta doki dodon kunnensa. Nan ya limshe idanu tare da shakar iskar da ya ji saukarta har cikin huhunsa. Ya kuma dafe wayar a kunnuwansa kamar yana son riƙe wannan sautin mai kwantar masa da hankali. Muryar ta ce ta saukar masa da wani irin jin daɗi mai girma a tare da shi. Assalamu alaikum. Barka ka dai yaya Ahmad. Da fatan ka tashi lafiya. Ya sa Alhaji da mama? Ta tambaya cike da girmamawa. Lafiya ƙalau. Ya mutanen gidan? Kuma ya aiki? Kowa lafiya. Ai ga mu nan ma muna shirin tafiya. Nan suka shiru na tsayin lokaci. Shirin da yake cike da soyayya da wani irin motsi a zukatansu. Ɓangaren Safiya kuma har da kunya da ta lulluɓe ta baki ɗaya. Sun ɗauki dogon lokaci a haka har sai da Safiya ta yi tunanin ko kiran ne ya katse. Don haka sai da ta yi gyaran murya sannan hankalin Tijjani ya dawo gare shi. Saf, kina ji na? Tijjani ya tambaye ta. Iya Ahmad, ina jin ka. Kin ce na baki lokaci ko? To don Allah a cikin wannan lokacin, ina so ki yi min alfarma mafi girma a gare ki. Nan da sati ɗaya iyayena za su zo nema min aurenki. Daga baya sai ki ɗau lokacin da duk kike muradi a kaina. Neman aure kuma? Ta maimaita da mamaki da kuma ɗan tsoro a cikin muryarta. I, aurenki za a zo nema min. Me yasa na ji muryarki kamar baki ji daɗin hakan ba? Da gaske kina so na kuwa? Ko kuwa dai kin canza ra'ayi ne kin gama yanke alaƙa da ni? Ya tambaye ta cike da damuwa. Dafe ƙirjinta ta yi da duka hannuwanta. Tana jin bugun zuciyarta na tafiya da sauri da sauri. Bata san sanda ta zauna da bas a ƙasa ba. Gaba ɗaya maganar ta zo mata a bazata kuma cikin rashin tsammani. Don haka sai ta rasa amsar da za ta bashi. Domin maganar ta zo mata a cikin wani irin yanayi. Tunani ta shiga yi akan farin ciki ya kamata ta yi saboda zai turo iyayensa, ko kuma baƙin ciki ya kamata ta yi saboda tana gudun kada ya sake tafiya ya barta. Haka Safiya ta fita zuwa wajen aiki cikin tunani da kuma fargabar da ta lulluɓe ta. Tunaninta gaba ɗaya akan mama ne da kuma yaya Abubakar. Ba komai take ji ba illa tunanin me za su ji idan har ya zamana sun ji cewar Tijjani ne ya dawo zuwa gare ta. Gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Zuciyarta cike take da tunani mai tsanani da kuma tsoro game da yiwuwar aurenta da Tijjani. Ta san cewa batun zuwa neman aurenta karo na biyu batu ne da ba zai karɓa a wajen danginta ba, musamman ma wajen yayanta. Ta sani cewa lallai ne yaya Abubakar da ƙyar idan zai amince. Ƙarshe ma zai iya hana wannan auren nata gaba ɗaya. Dalili kuwa shine abin da Tijjani ya musu a baya bai kyauta musu ba. Tijjani ya yi abin da ya shafi mutuncin iyalinsu, kuma ya haifar musu da mummunan rikici tsakanin yaya Abubakar da dangin babansu. Domin kuwa gaba ɗaya suka ɗauki laifin suka ɗora masa, saboda farko ya sanar musu da cewa ya san Tijjani, kuma ya shaida musu cewar ba shi da matsala. Amma lokacin da ake buƙatar Tijjani ya fito sai ya gudu a cewar su. Hakan ya sa suka fara magana akan cewar ya san cewar Tijjani ba mutumin arziki ba ne ba, amma kuma ya kawo shi ya nemi auren 'yarsu. Wannan abu shi ya fi baƙanta zuciyar yaya Abubakar. Kullum abin ya juyo masa ya dinga masifa kenan yana aibata Tijjani. Musamman idan ya ganta a cikin damuwa, ba abin da yake faɗa sai cewar gara ta kashe kanta akan wanda bai damu da rayuwarta ba.
Ta yi nisa cikin wannan tunani bata ankara ba har sai da mai adaidaita sahu ya kusa wucewa da ita ta asibitin. Nan ta yi firgigit, ta dafa ƙofar da gaggawa. Tana faɗin ya tsaya a nan za ta sauka. Nan ta sauka da sauri ta biya shi kuɗinsa, sannan ta nufi ƙofar asibitin. Kamar wani mutum mutumi jikinta a sanyaye saboda fargaba da kuma tashin hankali. Tana shiga cikin gurin aikin ta ja wani dogon numfashi mai nauyi, kamar tana ƙoƙarin tura duk wata damuwa gefen zuciyarta. Akwai aiki da yawa yau a sashin nasu, musamman wajen kula da majinyata da suka fi buƙatar kulawa. Zainab gaba ɗaya ta kula da yadda Safiya take cikin damuwa da rashin kuzari tun shigowarta. Don haka ta matsa kusa da ita tana share gumi a goshinta, sannan ta tambaye ta cike da kulawa. Muryarta kuma a hankali domin kada wani ya ji abin da suke tattaunawa. Safiya, lafiya dai? Menene yake damun ki yau? Kamar yau ba Safiya mai fara'a da aiki cikin kazarniya ba. Kin yi shiru tun da kika zo. Gashi ba kya yin abu cikin kuzari. Kin san aikin nan fa yana buƙatar dukkan ƙarfinki da kuma hankalinki. Kada fa a samu matsala ki je ki wa wani allurar da ba shi za a yi masa ba. Safiya ce ta ja Zainab gefe kaɗan zuwa wajen da babu majinyata, sannan ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Nan ta fara yi mata bayanin duk abin da yake faruwa a zuciyarta. Ta faɗa mata kiran Tijjani da kuma yadda ya dage akan cewar ta faɗa wa iyayenta cewa za su turo neman aurenta. Kuma bai bata wa'adin lokaci mai tsayi ba domin sati guda kaɗai ya sanar da ita. Zainab ta cika da murna da farin ciki a zuciyarta. Sai dai ga mamakin Safiya sai ta ga fuskar Zainab ta washe cike da murna da annashuwa. Nan ta riƙe hannun Safiya da ƙarfi har sai da Safiya ta ji yatsunta suna yi mata zafi. Sannan ta matsar da kanta kaɗan zuwa gefe ta raɗa mata magana a kunnenta. Gaskiya Safiya ko wannan lamari ne mai matuƙar daɗi. Yaya Ahmad ya cika alƙawarinsa, Allah ya tabbatar da alkhairi kuma ya kawo zaman lafiya. Sannan ta sake dawowa cikin nutsuwarta. Nan ta bata shawarwari masu muhimmanci akan yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Amma Safiya, a yanzu fa sai kin dage da addu'a sosai fiye da tunaninki. Musamman ma akan yaya Abubakar, akan Allah ya sassauto da zuciyarsa ya kuma yadda ya amince da aurenku. Ki yi masa magana a hankali cike da girmamawa da tawali'u. Kuma ki shirya yin biyayya ga iyayenki ko da kuwa menene matsayarsa akan auren naki. Tattaunawar da suka yi da Zainab ta bata ƙarin ƙarfin hali da kuma tunani mai zurfi. Sai ta riski kanta a cikin wata sabuwar ƙwarin gwiwa tana sake shiga zuciyarta. Tunani ta yi akan ta sanar da Sale abin da ake ciki. Ta san insha Allahu ba za ta rasa samun ƙarin shawara daga gare ta ba. Nan ta ɗauko wayarta daga jakarta. Tana duba wayar kafin ta kai ga kiran Sale sai ta ji hannuwanta ya yi sanyi kamar za ta saki wayar a ƙasa. Ba kuma komai ya haifar da hakan ba face ganin kiran Tijjani sama da guda 20 akan wayar tata. Kuma duka ba su fi mintuna 30 da yin waya da shi ba. Hatta bakinta ya buɗe da mamaki saboda damuwa da kuma rashin haƙurinsa. Tana ƙoƙarin kiran Sale kiran Tijjani ya sake shigowa. Ba ta da zaɓi, don haka sai ta daure ta ɗaga wayar tasa. Tana ɗagawa ta ji ya fara ƙorafi akan rashin ɗaga wayar da bata yi ba, da kuma yadda ya shiga damuwa a kanta. Safiya, me yasa baki ɗaga wayata ba? Aƙalla na kira ki ya kai so 20. Bana son na ji shiru ko yaya ne daga gare ki. Muryarsa ta furta cike da tsantsar kulawa. Nan ta fara bashi uzuri tana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Ka yi haƙuri ya Ahmad, na saka wayar a cikin jakata ne kuma tana silent. Shi yasa ban ji ta ba. Wallahi yanzun nan na duba na ga kiranka kuma na duba saƙonninka. Ya karɓi uzurin nata, sannan ya ɗora da maganar da take cikin zuciyarsa har zuwa yanzu. Dan Allah Safiya ki bari in zo in ganki ko da zuwa da yamma ne. Ina so in ganki mu tattauna batutuwa masu girma a gare ni. Sannan ina so in ji daga gare ki game da maganar zuwa neman aurenki. Shin a zo ɗin kin amince? Girgiza kai ta kamar yana gabanta. Tana matse jikinta akan kujerar da take kusa da ita tamkar tana neman gurin ɓuya. A'a wallahi, ba zan iya ba yaya Ahmad. Zan kwana a asibiti ne a yau, domin muna da aiki sosai. Tana faɗar hakan ya ji kamar yana tantama. Muryarsa cike da rashin yadda ya ce mata, Ko dai ba kya son ganina ne Safiya, ko kuwa dai kin canza ra'ayi ne a kaina? Amma ke da kike aikin yamma, ya za a yi har ki kwana?
Ko dai kina son ɓuya ne daga gare ni? Nan ta fara ƙoƙarin nuna masa ba haka ba ne ba, ita ma tana son ganin sa, kuma ba ɓoye masa take yi ba. A'a wallahi yaya Ahmad, ba haka ba ne ba, ba ni da wata niyya ta ɓuya. Zainab ce za ta yi aikin dare a yau, to ba ta jin daɗi ne ba za ta samu zuwa ba. Shi ne ta roƙe ni akan cewar na riƙe mata aikinta na yau. Wannan shi ne dalili. Ba yadda zai yi, dole ya bar ta suka yi sallama, ta ce tana da aiki sosai a gabanta. Ta ji daɗin yadda ya amince ya bar ta ba tare da sake mata maganar ba. Duk da cewa bata ji daɗin yadda ta hana shi zuwa wurinta ba.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.